عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول يفقه قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ga yawan ni'imomi da Allah ya yi muna. To alhamdulillahi, wannan zama da muka yi wanda ake kira mauludi, mun yi wannan zama domin tuna ranar da aka haifi fiyayyen halitta, shugaban annabawa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To abin ban mamaki, me yasa ga annabawan Allah da yawa, Allah ya halicci annabi 120,000 24,000, su ne Allah ya aiko su yi bayansa wa'azi a duniya. To amma irin wannan zama da aka yi a taru a ce tuna zagayowar ranar haifuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a yi nan a yi can, an daɗe ana yi wannan. Da Allah ya aiko annabawa ga baki ɗaya, kowanne annabi daga cikin annabawa dukkaninsu sun ba Allah rayuwarsu ga baki ɗaya. Amma idan muka diba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda malaman tarihi suka badawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwa ta yi babu wani minti guda ko saƙon ɗaya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance domin rayuwa ta. Manzo Allah bai keɓance minti guda ba ko saƙon ɗaya na lalurar kai ne ba sai wannan lokacin ga Allah ya ba da shi. So shi yasa dukkanin annabawa ba su samu irin wannan bayyana godiya da girmamawa ta duniya ba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda annabi ya ba da rayuwa ta kaf ga Allah, shi ko Allah ya cusa ma bayinsa son annabi. Allah kuma ya fi kowa iya mai da buki. Wannan abu da muka gani duk yana daga cikin buki ne wanda Allah ya maida ba Annabi Muhammadu dan kaɗan cikin kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya rayuwa ce alheri ta. Duk wanda ya rabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ya samu alheri na annabi. Babu wanda ya taɓa raɓar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tashi zero, sai ko in munafiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban da suka zauna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, malamai sukan ba da misali, sun ga abun da jiki bai gani ne ya kwashe lahiya, ido ba zai ga wannan abun ya kuma sake unguwani ba, ƙafa ba za ta kai kanta wurin nan ba ta sake zuwa wani wuri. Shine kamar ganin mala'ika, kamar ganin aljani. Wannan wanda duk ya ce maka ya yi ido biyu da mala'ika, ƙarya yake yi, sai dai a ba da labarin wane ya mutu, wato ya ga mala'ika kenan. Ba wanda Zai ce ma ga shi shi ya magana da aljani. A'a, wanda ya karo da aljani hankali ne bai ko kawowa garai, balle ya ba da labarin yanayin da aljani yake. Amma sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda kusanta su da Annabi, sahabi ya ga mala'ika kuma ya ci gaba da rayuwa ta yi. Saboda mi? Domin sun raɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda hadisi yake bayyana wa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune majalisar Annabi, sai ga wani mutum, istala alaina rajulun. Wannan bawan Allah sahabi ne da taso wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yadda hadisi yake ta bayani ne, har ya zo ya aje guwayyunsa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba guwayyunsa da guwayyun manzo Allah, yake manzo Allah tambayoyi. Bayan ya ƙare, sahabbai suka ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna mamaki da wannan, shina yi ma tambaya kuma idan ka ba shi amsa ya tabbata ce gaskiya ne, wato yana tabbatarwa babu kwakwantoci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Jibrilu ne, Allah ya turo shi yayi wannan tambayoyi gaba gare ku domin ku kumfa da tambayoyin da yi. Kaga Jibrilu mala'ika ne, a cikin mala'ikun Allah bai sa wani ya ga Jibrilu ba sai annabi, sai annabawa. Duk wanda ya ga Jibrilu annabi ne, duk wanda ya ga Jibrilu annabi ne. Amma ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya taho ya yi bayani, ya tashi, mazala ce musu wannan mutumin nan ba mutum ba ne, Jibrilu ne. Kaga in ba rabuwa da Annabi ba, ba wanda yake ganin Jibrilu sai Annabi. Amma ga sahabban Annabi sun ga Jibrilu. Kamar yadda wata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum ya shigo cikin sahabbai da mummunar kama ga jiki ne, yana wari, yana ƙarni, yana ƙari. Ya tako sahabbai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ya yi ta makila. Bayan ya zauna sai ke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, yake cewa ya Muhammadu, wa ya halicce ka? Manzo Allah ya ce Allah ya halicce ni. Ya sake mai da tambaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce to kai Muhammadu, wa ya halicci sama? Manzo Allah ya ce mishi Allah ya halicci sama. Ya sake dawowa da tambaya, ya ce manzo Allah, wa ya halicci kasan nan guda bakwai? Manzo Allah ya ce masa Allah ya halicce su. Sai sake cewa to wa ya halicci Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce subhanallah. Manzo Allah ya aza hannunsa bisa goshi ne, ya dafe goshinsa ya soke kansa saboda munin kalmar nan tambayar wa ya halicci Allah. Jim saƙon biyu manzo Allah ya daga kansa. Sahaban da ke zaune sai manzo Allah ce musu, ina mutumin nan mai tambayoyin nan? Ko da suka diba ba su ma san ya sulale ba. Manzo Allah ce a kai a taho min shi. Sahabbai wannan su wannan hanya, wannan su hanya, wannan su hanya, duk inda suka je aka rasa gani ne. Suka dawo suka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba mu gan shi ba. Manzo Allah ce wannan ba mutum ba ne, aljani ne. Cikin aljannan ma shedan na, wannan shedan na ya taho domin ya kawo muku rikici cikin addini. Wa ya baka labarin ya ga shedan da idanu ne? Sai rabo Annabi Muhammad. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana manzo Allah yana zaune gefen hanya yana cin abinci, sai ga wata baiwa Allah, yadda malaman tarihi sukan sifanta ta, wato tana yawan hulɗa da maza, ba ta dai da kunya ga ido, ba ta da kunya da baki. Ta karkato ta yi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na ci abinci. Ta ce manzo Allah, abincin nan da kake ci shi nike son ka bani. Ita duk wanda za a ci mutunci ga gari, ita ake jinga da ita ta ci mutuncin namiji. To wannan da ta zo wurin manzo Allah ba wanda ya jinga da ita, arziki dai ne ya jinga da ita. Manzo Allah ya ɗauki kwanan kacokan ya miƙa mata.
Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, ni ba kwanan nike so ba, wannan lomar da ka sa ga bakinka ita nike son ka kwalkwalo ka bani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa ya kwalkwalo lomar da ke cikin baki ne mika mata. Saboda rashin kunya ta sa hannu ta karɓi wannan lomar ta kuma kaɗa baki ta cinye. Malaman tarihi suka ce da kaɗa lomar nan baki da yawun Annabi Muhammadu, tana kaɗa lomar nan baki sai kunya ta kama ta, domin ta taɓa miyon Annabi tare da miyonta. Yadda ta ratso mazan ma ta taho, sai ta kasa hidda kanta cikin mazan nan saboda kunya. Ta zanta ƙwarai ni'imtattan mace, ta kuma ci gaba da zama ta ƙwarai, bata ƙara fitsara ba har ta bar duniya. Saboda mi? Saboda ta raɓi Annabi Muhammadu. Ga abin da ya zo da ita, amma ga abin da ta koma da shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wata mata har wa yau wanda ake kira Ummu Jundub. Ummu Jundub ta ce tana da ɗanta, wata wannan mata tana da yaro, yaron nan ya fara tashi, amma Allah ya jarrabe shi da ƙarancin hankali, har bai iya hita waje cikin yare ɗan uwa ne ya hulɗa su, ko magana bai yawa. Ummu Jundub ta ce tana yawo, sai ta haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da wata mata. Wannan mata tana ta neman ina za ta samu maganin da za a warkar da ɗan ta. Sai Allah ya haɗa ta da magani, shi ne da Muhammadu. Ta gaba da manzala take ce, manzala, ya Rasulullahi, wannan ɗana ne, ya isa ya hulɗa da yara, amma ko magana bai iyawa, harkar hauka da yake zalla, dan shi nake riƙe da shi ko yaushe, kada in sake shi yara su yi haukata mishi. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai mini addu'a Allah shi warkar min da wannan yaro. Manzala ce akwai ruwa? Ta ce ya Rasulullahi, za a samu ruwa. Sallallahu alaihi wasallam ta samu ruwa ta kawo. Manzala ya sa hannunsa mai albarka ya wanke hannu ne cikin ruwan, ya kuma sake sa ruwan nan ya kurkura baki na ya zuba cikin ruwan nan. Manzala ce ki ɗauki ruwan nan ki ba ɗanki. Ummu Jundub ta ce gaba gaba aka yi wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, Ummu Jundub ta wuce, wannan matar ta wuce. Bayan an yi wannan, Ummu Jundub ta ce sai suka sake haɗuwa da matan nan wani wuri. Mata sai ta ce baiwa Allah, kwanukan baya da muka haɗu da ke wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɗan nan naki, yaya ɗan nan ruwan nan da manzo Allah ya bashi ya samu sauƙi ko matsalar na nan? Wannan mata ta ce Ummu Jundub, yaron nan tun ranar da ya sha ruwan nan na kurkuren bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk matsalar da ke ga jiki ne Allah ya yaye ta ƙari ƙaƙaf. Ta ce ba dan kada in faɗi wani abubuwa ba dangane da yaron nan, ki ga na yaba shi dan shi na ɗana. Ta ce wallahi turan da yaron nan ya sha ruwan nan, babban matsala ta yi rashin magana, amma in ya zago magana ya faɗi, dattijan garin nan sai sun yi shuru suna kallon maganar nan, saboda tsara ta da hikima da ƙawata daki-daki, albarkar kurkuren bakin Annabi Muhammadu. Haka wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana yaƙin Badar, akwai wani sahabi wanda ake kira sai na Ukasha. Shi sai na Ukasha ana yaƙin Badar da shi aka yi Badar. Asara asara, cikin sare-saren da ake yi sai aka sara takobi, sai na Ukasha ya rabu biyu. Ana yaƙi, takobi ya gunce, kaga mutum ya halaka. Sai na Ukasha ya ce sai ni sheko wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da guntun takobi na, nace ya Rasulullahi, kaga yaƙi ake yi, amma takobi na ya rabu biyu ya gunci, ba ni da komi, dan shi ni sheko ni faɗa maka ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duka ƙasa ya ɗauko icce wanda ya cinta nan, an ka tsinci iccen nan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauki iccen nan ya miƙa ma Ukasha, ya ce ka je ka yi ƙarshe. Sai na Ukasha ya ce manzo Allah na bani iccen nan, ya ce in riƙa da riƙo nai ni jijjiga iccen nan ni miƙa da shi, sai icce ya yi wani juyawa, ko da ni miƙa iccen nan in ji da kauri nai dan ni ina mai ɗaukar iccen na, sai ɗaya ni ga icce ya juye ya koma takobi. Takobin kuma iccen nan sai zama takobi ce jawur ƙira ƙwarai. Sai na Ukasha ce takobin nan, iccen nan da ya zama takobi, da wannan lokaci ni kama kutsawa ina shiga ba abin da nake sai yaƙi, saboda ina da tabbacin takobin da lahiya yauki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya rabe annabi, muna jawo hankalin mu ƴan uwa masoya annabi. Duk abin da mutum ke yi in aka gama ka alhurma annabi, in bai saba ma annabi ba. Zan ba da misali, akan haɗa ka a dan annabi a kuma zan abun ya saba ma annabi, kaga ba sai kai shi ba. Wata mata bai wa Allah take da ɗa, Allah ya jarabe shi da ciwon ƙashi. Duk inda ya aure warin ƙasa ka kora amarya, da an kawo amarya warin ƙashi sai kore ta, da an kawo amarya warin ƙashi sai kore ta, har ya zan an rasa macen da ka aure ne saboda tashin hankalin wari ne. An yi aure ɗaya, an yi biyu, an yi uku, duk wahalar aure wani lokaci ya rasa aure, ya gaji dai ya ban mu Allah aure bai yiwuwa gare. Sai mahaifiya ta ga wata ƴan uwarta tana da yarinya, ta iske ta ce wance alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki ba ni diyar ga taki in ba ɗana wani mai warin ƙashin nan. Biye aure warin ƙashi ki koran mai mata, biye aure sai warin ƙashi ki kori matan nan, biye aure sai warin ƙashi ki kori matan nan, amma ki yi ma daraja Annabi Muhammad ki ba ni diyan nan in gwada ko Allah na san ila na ce. Ta ce to tun da kice alhurma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba zan ki ba ki diyan nan ba. Ta ce shi kenan, ta sadaka mata da ɗaya. Sai uwar yarinyar nan ta ga bawan Allah nan fa an sha aure wari na hana ma mata zama. Ta je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa ya Rasulullahi, ta ji abin da wance mahaifiyar wani ta ce min ga diyata, ta ce in yi ma darajar ka in raga mata in ba ta diyata ta auren ma ɗanta mai warin ƙashi wanda an yi auren raki zama ya gagar saboda warin nan, amma na amsa mata alhurmarka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga bargona, wannan bargo, bargon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake lullubewa da shi, ya ce ma uwar yarinyar kin ga ki ɗauki wannan bargon tun da ne kin yi danni to za ki ga lallai danni ke ma Allah. Manzo Allah ya bata bargo ce a kai wurin wannan angon ga in ya kwanta a lulluɓe shi da bargon ga baki ɗaya, ka a ɗauke bargon nan sai ya yi gumi ya yi zufa, iyakan wari ya taso kenan, sannan a cire bargon. Ta karɓi bargo ta je wurin ɗan ganata, aka shimfiɗa masa bargo ya kwanta ciki, sai da ya yi zuwa ya yi gumi aka cire bargon nan. Uwar yarinyar nan take cewa da ran da aka cire bargon nan daga jiki ne, duk wata matsalar da ke gare ta wari, cire bargon nan sai zama ya cire ta. Duk wanda ya raɓe shi sai dai ka ƙamshin bargon nan na Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi ma annabi tausayi. Idan ka taso ma annabi, Allah zai taso maka. A masallacin Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani, sai aka samu wasu fitsararru suka ga wai karatun nan da annabi ke yi ya sha musu kai, bari su tashi, yara ne matasa, bari su tashi su je su bugi annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya daina karatun nan. Da tashin su da niyyar su bugi manzon Allah domin karatun Qur'ani da yake yi yana sha musu kai. Ko da suka taki ɗaya, Cikinsu sai Allah ya sa hannuwansu sun ka laƙe ga wuyansu, hannun dama ya laƙe ga wuya gehen dama, hannu hagu ya laƙe wuya gehen hagu, hannuwa biyu sun laƙe ga wuya, idanuwansu kuma sun rufe. Aka yi neman magani har aka gaji a kansa, sai da aka dawo wurin manzon Allah. Suka ce, ya Rasulullahi, kai mana magani. Manzon Allah ce, menene mafarin wannan? Ba magana koyo. Suka faɗi gaskiya, a rana kaza da kake karatun Qur'ani, sun kaga karatun Qur'anin nan ya sha musu kai, suka taso su buge ka, da taso wasu sai Allah ya sa hannuwa ya laƙe ga idon ga wuyansu, kuma Allah ya rufe musu idanunsu. Manzo Allah ya roƙa musu Allah, kuma Allah ya buɗe musu idanunsu. In ba Annabi Muhammadu ba, wa yake da wannan alhurma? Haka akwai wani sahabi wanda ake kira Hubabu, yana da uwar gidansa wanda ake kira Ummu Anmar. Ita shi wannan sahabi Hubabu, Allah ya cusa masa son Annabi Muhammadu a zuciyarsa, amma sai zan wadda take yana bauta a ƙarƙashinta kahirata mace ce, mace ta Ummu Anmar kuma kahirata. To ba ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Hubabu yana son Annabi, saboda ta yi ta yi ta hana mai son Annabi, ta rasa yadda za ta hana mai son Annabi, sai ta samo ƙarhe, ta sa ƙarhe cikin wuta, sai ya yi jawur, sai ta rinka ɗasana mai shi ga goshi nai, wai azaba ta take mai dan ya ji ya son Annabi. To shi so zuciya ka so ba gangan ciki ba, da zuciya ce ke so, wanda aka sa ƙarhe cikin wuta aka ɗasana mai goshi da ya bari, da jiki ne ke so. Hubabu duk lokacin da take sa ƙarhen nan ga wuta ta ɗasana mai, bai ji son Annabi ya rage mai ba ko so guda. Wata rana Hubabu ya samu labarin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tauri kaza, ya sheƙa wurin manzon Allah da wannan mikin, yake cewa, ya Rasulullahi, ka ga wannan duk gwalje-gwaljen nan da kake gani da fuskata, uwar gida ta Ummu Anmar ita take yi mini haka dan in basanka, na ce ina son ka, ina son addinin Allah, shi sa sai ta sa ƙarhe cikin wuta, sai ya yi zahi ta goga min shi ga goshina dan in ji na basanka. Ya Rasulullahi, ka roƙan mini Allah, Allah ya taimake ni ga wannan azzalumar uwar gidata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ɗaga hannunsa ya ce, Allah ka taimaki Hubabu. Ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa wannan addu'a, da ƙara wannan addu'a, wannan mata uwar gidan Hubabu mai azabtar da shi da ƙarhe, sai Allah ya kawo mata ciwon kai ya aza mata ga kai. Aka zaka da daktoci likitocinsu na wannan lokaci, kowa ba ta magani kamar ya ƙara mata ciwo. Aka shiga bokaye, ko ba da magani kamar ya ƙara ciwo. Duk inda ake neman magani sai shi zama daɗi na ga ciwon nata. Cikin yawon da take yi, sai wani ya ce mata, ba abun da ke sa kanki ya warke sai ki samu ƙarhe ki sa cikin wuta, in yayi zahi jawur ki ɗasa nama goshinki, shi ɗaya ne sa ki warke. Bayan ta dawo gida sai take kiran Hubabu, wannan sahabin Annabi wanda take ɗosa nama ƙarfe don yi masu Annabi. Ta ce, Hubabu, na samo magani. Ce, madalla, ina magani? Ta ce, a'a, ba wai wani abu na an ka bani ba, ina ƙarhen nan da na rinka sa ma ga wuta ina goga ma goshi, shina nan? Hubabu ce, shina nan. Ta ce, ka ɗauko ƙarhen nan ka sa ga wuta, sai ya yi jajawur, ka gurza min shi ga goshi, an ce haka ɗai za a yi min warki. Kuma bai ce ɗauko wannan ƙarhen nan da take ɗaɗa mai, ya sa ga wuta, sai ya yi zahi jawur, ya yi jajawur, ya dibi goshinta ya tuna addu'ar da manzo Allah ce, Allah taimake ka Hubabu, ya ce sai in karza ya ma arni ya ga goshi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Allah ya rama mishi daidai abin da ta yi mishi. Ita ta sami ƙarhe da hannunta cikin ruwan, cikin ta sami ƙarhe da hannunta, shi ko shi sa mata ƙarhe da hannu ne cikin ruwan sanyi, Allah rama masa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da manzon Allah ya tunkara sai ka iske ainihin nan ne Allah yake. Allah ya raga muna, mun faɗa muna ƙara faɗa alfarma Annabi Muhammadu. Al'ummomi da suka yi ta shekaru, wani ya shekara 1000, wani ya shekara dubu da kaza, wani ya shekara 500, duk shekarun wahala ne. Sanda Allah ya yi muna mu al'umma annabi, sai Allah ya yi mu shekara 70, 60 a mutu. Ba wai wani rashin gata ba ne, a gata ne. Saboda rayuwar duniya ba abun da ke cikin ta sai wahala. Wahala ce Allah ya yanke muna, daga shekara 70 ka mutu, daga shekara 700 ka mutu, duk da mutuwar na nan na jiranka. Zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wata mata take ce Annabi Musa tana son a yi mata, Annabi Musa ya mata addu'a wabi ta kai. In ta hida sai ya kai shekara 300 yaro ya mutu, ya kai 200, 250 yaro ya mutu. Ba Allah ya mata addu'a yadda su ban mutuwa da wuri. Annabi Musa ya ce ki gode ma Allah, akwai al'ummar da za su taho nan gaba shekara 60, 70 za su yi su mutu. Ta ce shekara 60 ni inda Allah ya yi ni cikin al'umma, ta ce wallahi ko buka ba zan gina ba, sai dai in bi wani katon icce in laɓe in shekara 70 ina in mutu. To wannan wahalhalu Allah ya yanke su ga al'umma annabi. Mun ba da misali, sahabban annabi sun ga mala'ika, kuma mala'ikan da kowace ma ya ga Jibrilu annabi na, amma ga sahabban manzo Allah sun ga Jibrilu. Ba wanda zai baka labarin ya ga shedan, amma ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ga shedan da idanuwansu. Amma idan muka dibi wasu annabawa, annabawa ma da kansu sai ka iske ana ta fama da abubuwa. Da Allah ya halicci duniya tun inda rana ka fudowa har inda rana ka faɗuwa, malamai sun ce mutum huɗu suka taɓa mulkin duk duniya: musulmi biyu, kahiri biyu. Musulmi Zulkarnaini da Annabi Sulaimanu, arna da Buhuta Nasar da Lamarudu ko Lamaruzu. To amma mulkin da Annabi Sulaimanu yi babu iri ne, saboda Allah ya mallaka masa aljannu da tsuntsaye da komi da komi. Ganin girman mulki ne da zama nai annabi, saboda su annabawa yadda ka ga tahiyar sufaye haka zukatan annabawa suke. Annabi Sulaiman ya ga yana da dama, sai ya diba menene Allah ka so, ba abun da Allah ka so kamar ciyar da bayi ne. Sai ce Allah ina na roƙe ka ka hore mini duk duniya in ciyar da halittunka gabaki ɗaya, da mutum da aljani da dabbar ruwa da ta tudu da ƙwaro da tsuntsu da kyankyaso da komi in cishe su. Allah ce Sulaimanu halittu na yawa gare su. Aka dai ana ɗiba ana ragewa har an ka kawo Annabi Sulaimanu yana son da ya koda kari ɗaya na Allah shi yadda ya ci da halittu na duk duniya, da mutum da aljani da ƙwaro da tsuntsu da kwarkwata su kare a wuri ne. Idan ya ci a ce ya taɓa ci da halittun duk duniya cikin rayuwa ta shi so. Allah ya ci an yi ma izini. Annabi Sulaimanu ya hera hili, aka kira duk shaidanin aljani da na ƙwarai da fitsararre aka tara su. To ga aikin da za a yi. Aka tara mutane, ga aikin da za a yi, aka ɗebe hili gehe. Aka yi ta tara abinci tsawon lokaci, aka tara abinci. Annabi Suleiman ya tara abinci, ya ce ya Ubangiji na tara abinci, to ya za a yi A ce duk duniya kowa ya ji kira ya taho nan. Allah ce mai ka taka wuri kaza, in ka faɗa na yarda kowa zai ji. Annabi Suleiman ya taka wuri ya kira. Duk duniya da ƙwaron da ke ruwa da tudu, halittun Allah ga baki ɗaya su taho su karya. Sulaimanu ɗan Dawudu ya yi musu tanadin abokai. Jim Annabi Sulaimanu ya je kujera ta mulki ya zauna yana kallon yanda zai ci da halittun Allah kaf. Allah ya riƙe halittu ne ko kadangare bai hito ba. Sai Allah ya turo wata dabba ƙwara guda cikin ruwa mai dogon wuya da ƙaton kai da ciki kamar randa da ƙafafuwa sharau-sharau. Ƙwara guda ta hito ta rinka jida abincin gada an kai duk duniya tana ci. Ta rinka jida abincin ga ita kaɗai. Annabi Suleiman tsaye yana kallon ta, sai da ta cinye abincin nan ƙaf, ta ɗaga kanta ta juyo tana dibin ina aka sauran wani abu. Annabi Suleiman ke ce mata, ke baiwa Allah, ke yawa? Take ce mishi, ai kai ne nake tambaya. Ke baiwa Allah, shin ke ɗaita a duk duniya Allah ya halitta? Ta ce wallahi Suleiman, in ka tai wurin mu kana aza babu wata halitta sai mu saboda yawan mu. Ta ce ba haka na kawo harsan tun da Allah ya halittan ban taɓa kaiwar haka ban ci abinci ba sai. Annabi Suleiman ya ce mata, to ke ƙoshi? Ta ce wanga abinci da ni ci uku ɗin shi nika ci, yanzu biyu ɗi ne nake wala in ce ne. Su da haka Allah kaɗai ke in ma bayi ne, ba wanda ya san iya yawan adadin bayan Allah sai shi. Muna ba da misali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ne, duk abin da ya faru sai haka sun ɗauke shi. Duk abin da ya faru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga sahabbai ne